Kana kallon fuskata kamar zan fashe da kuka. Akwai abin da nake ji a cikin zuciyata wanda in ba ka je ka gani ba, akwai wasu daga cikin wakilanku sun je sun gani, ba su ɗauka abin ya kai lalacewar haka ba. Duka kamar yadda zan ƙara maimaitawa, ɗalibai 6,000 a ƙasa suke zaune. Babu taga, ana sanyi, babu ƙofa, fitsari a bakin aji suke, fitsari a bakin da kashi a bakin aji suke. Sannan da kake cewa wai an gewaye makaranta, an gewaye makaranta ko an saida makarantu?
Da muke tare.
Kana tare da Anas Muktar Bello ɗan Maliki daga garin Dawanau, wanda yana cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Wannan gari ne mai ɗimbin tarihi wanda zan iya ce ma a yawan al'umma zan iya ce ma shine Dawakin Tofa.
To waɗanne matsaloli ne wannan gari naku yake fuskanta a yanzu?
Matsalolin suna da dama, amma muhimmai guda biyu ne. Na farko akwai ilimi, na biyu akwai lafiya. Wanda garin Dawanau gari ne mai tsohon tarihi, wanda idan za ka yi bincike za ka ga tun kafuwar Kano tare suka kafu da Kano. Wannan garin yana da kasuwa wadda ake kira kasuwar hatsi ta Dawanau, wanda da yawa daga cikin jama'a ba sa bambance meye garin Dawanau, meye kasuwar Dawanau. Wasu sun ɗauka kawai kasuwar Dawanau ita kaɗai ce. To akwai gari, dalilin wannan garin aka samar da wannan kasuwar. Wannan albarkar wannan garin ya sa aka ƙirƙiri wannan kasuwar, wadda kasuwar gashi ta zama kasuwa ta Afirka gabaki ɗaya, kai ba ma Afirka ba, za mu iya cewa ta duniya a kayan abinci kenan, domin duk ƙasashen duniya ba inda suke zuwa a ƙasar Afirka ko a duniya gabaki ɗaya suke neman amfanin kayan gona irin Dawanau. Wannan kuma ya samo asali ne irin albarkar da Allah ya sa wa garin da mutanen garin, don ba su san komai ba sai kasuwa. Domin ko waye kai, in dai ka tashi a garin Dawanau, to sai ka tashi da sana'arka. Akwai sana'ar da ake ta gyaɗa wadda kowa ya sani a Afirka, in dai kana neman gyaɗa dai gyaɗa wadda ake kiranta da gyaɗa, to sai ka zo Dawanau. So yawanci al'ummar garin sun tashi da kasuwa, a nan ake kawo musu kaya su siya, a nan ake bin su su saida. Za ka ga mutumin Dawanau ya shekara bai je Fagge ba, kai bai je Mil 9 ba, wasunsu daga cikinsu, domin komai nashi yana cikin garin Dawanau. A nan zai makaranta, a nan zai yi sana'arsa, a nan duk zai sayi kayan abincinsa. To duba da wannan matsalolin, sai ɗan Dawanau sai ya ɗauka ba shi da wani hakki a gurin gwamnati. So wannan abun sai ya sa gwamnati ta yi watsi da su. Me yasa na ce ta yi watsi da su? Mutane ne masu muhimmanci a duk Kano ta Arewa. Babu gari mai yawan al'ummar garin Dawanau, babu garin da ake samun ƙuri'a. Duk ɗan siyasar da ya fito babu wanda ba zai so al'ummar Dawanau su zaɓe shi ba, domin ko in ba su zaɓe shi ba, siyasarsa ko da ya ci ko, to zan ce ma zai ci ta ne da ƙyar in dai har ba su goya mai baya ba. Kuma yanki ne wanda muke da namba ɗaya, muke da attajirai, muke da muna ƙarƙashin shugabanci na sanata Arewa, ƙarƙashin shugabanci na ɗan majalisar tarayya, muna da ciyaman, muna da ɗan majalisar jiha, muna da kansula, wanda abin takaici ma kansula ɗinmu guda ɗaya. Wannan akwai guraren da ba su kai mu yawa ba, duk da wannan ba hurumi ba ne na state ko na local government, hurumi ne na federal. Amma dai da a ce mutanen garin sun san abin da ya kamata 100%, to da sun kai kokensu tun ba yanzu ba. Kamar yadda na ce ma muna da matsalolin ilimi, so yadda mutanenmu suka shagaltu da neman kuɗi, to sai suka manta da komai hakkinsu a wajen gwamnati. Wanda a yanzu halin da ake ciki, firamare ɗinmu guda ɗaya ce a garin Dawanau, asibitinmu guda ɗaya ne, wanda za ku yi mamaki idan na ce firamare ɗin Dawanau guda ɗaya ce wanda take da al'umma mutum 400,000. To ba ma wannan ne abin takaici ba. Abin takaicin firamare ɗin guda ɗayan an yi ta tun 1962, aƙalla ina jin shekara 61 ko 62. Makarantar nan tana da ɗalibai mutum kusan 6,000, domin a rijistar makarantar akwai ɗalibai 4,500 da wani abu.
A yanzu haka wanda suke cikin record ɗin makarantar ɗalibai 4,578 wanda suke ciki makaranta ta san da zamansu, wanda kuma akwai wanda makaranta ba sa bari a ɗauki sunansu domin suna tsoron ranar da ba su zo makaranta ba a yi attendance malam ya dake su ko a sa musu horo mai tsanani. To aƙalla akwai ɗalibai sama da 6,000. Abin takaicin, abin mamaki, a cikin wannan makarantar babu kujera, babu benci ko guda ɗaya. Babu kujera, babu benci ko guda ɗaya. Duka yaran nan a zaune suke. Na kai ziyara cikin makarantar nan domin abubuwan da muka saba na taimako irin wannan abun, na je na tarar kasa bacci ne da na koma gida. Akwai yaron da na yi fira da shi, nake tambayarsa a ina kuke zama? Ya na ga ba ku da kujera, ba ku da tebul? Sai ya ce ai ko tabarma ba su da ita. To abin takaici, wai yaro fa ya ɗauka ma wai tabarma tana cikin abubuwan da ya kamata a kawo makaranta a zauna, wanda ba haka ba ne ba. Ko mu da muka yi karatu baya-baya, ba iyayenmu ba, ba yayyenmu ba, tabarma ba ta daga cikin tsarin abubuwan da za a zauna a kansu a samu ilimi. Ba wannan ne abin takaici ba. Kafin ka shiga aji, ina tabbatar ma za ka yi karo da kashi, kashi dai wanda ka sani, za ka yi karo da fitsari, wanda duba da yadda banɗakunan makarantar suka lalace, babu ƙofofi, kashi ta ko'ina, fitsari ta ko'ina. Akwai wani aji ina da hotonsa nan, yana nan, da ni da kai in aka haɗa mu za mu shiga cikin ajin saboda wani rami ta cikin ajin ka gan shi. Da ni da kai za a haɗa mu. To yaro in yana jin fitsari ta cikin ramin nan zai buɗe wandonsa, in yana jin kashi ta cikin ramin nan, wanda ga kashi nan a ƙasar ramin, ga fitsari nan kana kallo a wajen, wanda a ƙofar a jikin gurin abin mamaki za ka ga wannan abin da nake nuna ma nan block ne guda biyu, fitsari ne gashi nan. To wannan ba window, ba taga, babu, babun ta yi yawa. Wanda abin mamaki, abu na biyu da na ce ma muna da matsalar ilimi. Malam, idan na ce fa babu wannan makarantar fa, kawai kar a ce a'a ai akwai ta ne, to sai ka shiga zaka tabbatar abin da nake nufi. Ni a gurina babu ita, domin kango ce, babu malamai, babu wajen zama, babu wannan makarantar. A ɗalibi 6,000, a tunaninka za a samu malamai guda nawa? A tunaninka aƙalla ba ƙasara ba. Gabaki ɗaya da mai gadin makaranta da masinja da headmaster gabaki ɗaya suna da mutane 19. Ka raba min a 6,000 gida 50, zai baka ana buƙatar malami 120. Malami 120 yake buƙata. Aƙalla idan duk aji za a sa mai ɗalibi guda 50 kenan. Wanda ba mu da tsarin wannan koyarwa. Tsarin wannan koyarwar tana pre-nursery ne, wanda za ka ga aji ɗaya malami ɗaya. Amma a firamare ba haka yake ba. To ko da wannan tsarin za mu bi, muna buƙatar malami guda 120, malami banda masinja, wanda a yanzu makarantar ba ta da mai gadi. Banɗakuna babu, akwai yara maza da mata, wanda garin kamar yadda ne ma bayani tun da farko, gari ne wanda Allah ya albarkace shi da kasuwa, saboda da wahala ka ga ɗan Dawanau yana zaman banza, da wahala. So wannan sana'ar tashi sai ta ɗauke mai hankali, sai ta ɗauka bai da haƙƙi a wajen gwamnati. So akwai kuɗi a hannunsu, kuma daidai gwargwado suna taimako. Daidai gwargwado.
Amma ana ganin gwamnatoci suna ta yin gyaran makarantu, wasu ma a yi musu katanga, wasu a yi musu sabbin ajujuwa. Ko kana so ka ce duk ba ku rabauta da wannan ba?
Ba mu rabauta. A shekara 10 zuwa yanzu babu wanda ya zo ya mana sabon aji, babu wanda ya zo ya mana abin da zai baka mamaki. Kana kallon fuskata kamar zan fashe da kuka. Akwai abin da nake ji a cikin zuciyata wanda in ba ka je ka gani ba, akwai wasu daga cikin wakilanku sun je sun gani, ba su ɗauka abin ya kai lalacewar haka ba. Duka kamar yadda zan ƙara maimaitawa, ɗalibai 6,000 a ƙasa suke zaune, babu taga, ana sanyi, babu ƙofa, fitsari a bakin aji suke, fitsari a bakin da kashi a bakin aji suke. Sannan da kake cewa wai an gewaye makaranta, an gewaye makaranta ko an sayar da makarantu? Akwai kwana shop da aka yi, wannan mu ɗauke su ba su da laifi, an ji for security. Tun ga gwamnati ta kasa gewaye makaranta sai aka siyar da shaguna, wanda wasu ne suka sa kuɗin a jihunsu, ba ma makaranta aka yi wa aiki ba. To mun ji wannan ba a yi laifi ba. Yanzu akwai wani aiki wanda zai baka mamaki.
Idan har an yi ne don ci gaban al'umma, me yasa za a ɗauko? Kai baka ƙara block ba, gwamnati bata ƙara block ba. Yanzu wannan zan nuna ma hotonsa yanzu. Wannan ka gan shi nan, block ne suka siyar. Wannan banɗaki ne a ciki, inda yaro zai kama ruwa. An saka banɗaki a ciki, an sai da wajen. Yanzu wannan kaga wannan ga wani bidiyo ne, amma akwai hoto da na ɗauka wanda abubuwan al'umma yana ci. Yanzu wannan kaga hoto ne, block ne nan guda biyu, ga block nan dama, ga block hagu, sai aka sako gini shaguna guda biyu suka kalli titi. Wannan a titin ma da aka yi kashe shi za a yi, domin akan drainage culvert kenan, kwata akai aka ɗora hanyar da za ka shiga wannan shagon. Kuma ya zo ya ba da wani kango wanda za a iya yin wani mugun abu a jefa a cikin wannan gurin ba tare da an gani ba. Yanzu wannan wajen makarantar ne, wannan tsakanin nan da nan za a iya jefa wani abu na cikin makaranta bai gani ba, na wajen makaranta bai gani ba. Wannan sai ka ce mun aiki an sai da makaranta, an zo tsakiyar block, an zo an yi wannan abun. Ina kai ka garin yana da albarka, ana auratayya da wuri. Akwai 'yan mata wanda suna gama secondary school za a yi musu aure. Akwai makarantar secondary school a wajen wanda suna yin aure. Yanzu ana yin aure ake haihuwa. Yarinya ta zo ta yi primary a wahala, ta yi secondary school a wahala a ƙasa, ta zo ta haihu a garin Dawanau, ta haihu ta yi makaratu, kuma za ta sa 'yarta a garin Dawanau. Ita ta yi karatu cikin wahala, ba ma ba ta karatun ba domin ba malamai. 'Yarta ta je wata kanto. Wace irin al'umma za mu haifa nan gaba? Babata bata san me take ba.
Amma ku al'ummar garin Dawanau, me kuke yi akan duk waɗannan matsaloli? Shin kun zuba idanu ne ko kuma kun je kun tunkari masu ruwa da tsaki akai?
Kamar yadda na gaya ma, sun shagaltu da sana'arsu, ba su san ma me hakkinsu a gurin gwamnati ba. Sun ɗauka ba su da wannan hakkin. Yawancinsu ƙalilan waɗanda wakilan 'yan siyasan ne, in an ba su tunaninmu suke zuba a aljihunsu, domin da yana ƙarasowa da lalacewar gurin bai kai wannan lalacewar ba.
To yanzu wane fata kuke da shi?
Kafin mu zo fatan da muke da shi, abu biyu ne. Muna son a inganta mana ilimi, a inganta mana lafiyarmu. Yanzu asibiti a garin Dawanau mai al'umma mutum 4,000, ka ɗauka al'ummar ta ma iya ɗaliban cikin wannan firamare ɗin ne mutum 6,000. Ka san Shaka Tafi gare mu, asibitin da ake kira Shaka Tafi, wanda bai da gado guda biyar cikakku. In mace ta je haihuwa ko ta je menene, ya za ta tsinci kanta? A kan benci, a kan kujera ake ƙara mata ruwa. To misali ana kashi ana fitsari a makarantu, ga lokacin iska, iska ta ɗauko kwalara. Kana tunanin asibitin nan yana da gurbin da zai ɗau wannan iya ɗaliban makarantar ba al'umma 400,000 ba? Wanda abin takaici, abin da ya kai ni wannan asibitin duk na san da wannan matsalolin. Akwai ɗan abubuwan da muke ƙarƙashin wata ƙungiyar mu, suka kirawo ni wakilcin local government, suka ce ciyaman, akwai wani ɗan uwana wai ya kirawo ciyaman, kamar baffana ne, suna tare da ciyaman, ya kira ni yana bani umarni domin ya san zan mai wannan biyayyar. Wai ciyaman ya zo ya gewaye asibiti, saboda haka da Allah na zo na taimake su ne musu block. Sai na ce wannan ya zama wajibi a kaina na yi, ba taimako ba ne ba, domin hakkin al'ummar garin Dawanau ni ma ya rataya a kaina. A kan in je in duba in ga ina ya kamata a yi wannan block ɗin da suka nema. Da na je, abin mamaki, wannan fa saƙo ne daga gurin ciyaman a waya, mutane guda biyu wanda nake ganin kimarsu, nake tunanin ba za su yi wa ciyaman ƙarya ba, ni ma ba za su yi min ba. Da na je na gani fa babu wannan fa maganar da suka faɗa ta waya an kewaye. Ka san shaguna suka yi yanka a wajen. To da na je sai nake tambayar malaman asibitin cewa wai ko an yi damuna ne daga wata 3 zuwa 4 da ya wuce, katangun da aka ce an yi sun faɗi? Sai suka ce a wace damuna? Sai ce ban sani ba, ko kuma idona ne ya samu matsala. Suka ce su dai ba su gani ba, sun san dai kawai local government ta zo ta yanka rumfuna a wajen. So dan Allah dan Annabi, ina kira ga magabatanmu, farko attajiranmu da matasanmu, ku zo mu haɗa hannu da hannu. Muna ƙarni na 21.
Lokaci ya zo da za mu kawo wa garinmu ci gaba domin mu bar wa 'ya'yanmu da ƙannenmu wani abu da za su riƙa mana addu'a. Amma idan aka tafi a wannan tafiyar, ina tabbatar muku cewa 'ya'yanmu da muka haifa a cikinmu da ƙannenmu za su yi Allah wadarai da mu. Allah ya kiyaye, ba ma fatan haka. Kowa yana da gudunmawar da zai ba da, musamman mutum biyu, attajiranmu da masu mulkinmu. Masu mulkinmu sun yi watsi da su. Ina son in tura wannan saƙo a kowace jam'iyya kake, ba magana ba ce ta siyasa. Ba za mu yi ka ba har in dai ba ku kawo mana canji ba. Ba za mu sa a yi ku ba. Tabbas kuma za mu fito, yanzu muka fara, za mu fito sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Za mu yi da jininmu da dukiyanmu da lafiyanmu da al'ummanmu da dukkan wata basira da Allah ya ba mu. Idan kai mai ci ne a yanzu, ka san matsalolin da nake faɗa, ka san irin taimakon da za ka yi mana, ka zo ka kawo shi direct ga al'ummar gari ba ta hannun wani wakilinsu ba, domin su suka zaɓe ka, ba wakilinka ko yaronka shi kaɗai ya zaɓe ka ba. Al'ummar gari suka haɗu ka nemi ƙuri'arsu. Ko a wace jam'iyya kake, muna son mu tabbatar muku idan da muna cikin duhu, yanzu haske ya zo, mun waye, mun yi yawon duniya iri-iri na ci gaba, mun je ƙasashe, mun ga yadda aka ɗau ilimi da muhimmanci. Saboda haka muna so haka ta faru a garinmu, a ƙasanmu, a jihanmu baki ɗaya.